Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, yan uwa masu tarin albarka, mune maku da kowa fatan alkhairi, mune maku kuma barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan rana mai albarka, a ranar Juma'a shugaban ranaku. Ranar Juma'a shugaban ranaku. Kowace rana da aka sani, to ranar Juma'a ita ce shugabarta. To insha Allahu, kamar yadda aka sani, duk Juma'a muna fita da ainihin goron Juma'a daidai da gwalgwadon abin da Allah ya sare mu ba da, muna fitowa da shi insha Allahu. Kuma alhamdulillahi muna godiya ga Allah, har yanzu Allah bai ƙarar da mu ba, ba mu gajiya ba. Har yanzu ba mu gajiya ba insha Allahu, muna ƙoƙari muna yi. To insha Allahu ta'ala, 'yan uwa, da fatan ku ta yi mana addu'a. Allah ya ja da ranmu, Allah ya ja kwananmu, mai ta aikatawa, mai ta aikata muna baku, sannan ku kuma ku ta ainihin aikatawa, kuna diba, kuna saurare yadda ake. A kamar yadda aka sani 'yan uwa, insha Allahu wannan sirri ne na jalabi, insha Allahu sirri ne na jalabi, sirrin samun kuɗi ne wannan, shine muke goron Juma'a da shi insha Allahu. 'Yan uwa, muna fama da mura. 'Yan uwa, kamar yadda aka sani, yadda ake aikata wannan sirri a gulguje, ana ainihin samun ainihin allo da tawada mai kyau, a rubuta wannan hatimi kamar yadda aka gan shi. Ya rubuta wannan hatimi kamar yadda aka gan shi. Idan Allah ya taimaka an rubuta shi kamar yadda aka gan shi, to ana rubuta shi ƙafa ɗaya, sai a samo ma'u uwaisul ƙarni. Ma'u uwaisul ƙarni, a saurara da kyau 'yan uwa. Ma'u uwaisul ƙarni su za a samu. Insha Allahu da an je Islamic chemist za a same su. Ma'u uwaisul ƙarni, ko wajen masu sai da turarurruka haka dai, masu ba da kayan aikin malanta. Ma'u uwaisul ƙarni da shi za a ainihin wanke wannan rubutu. Idan aka wanke wannan rubutu sai a sha, a shafi fuska, sai a kuma ainihin zauna a ainihin lazimi. Za a yi lazimi, a zauna bisa abin sallah, a yi alwala, a yi nafila raka'a biyu, Fatiha da ainihin ƙul ya ayyuhal kafiruna, Fatiha da ƙul huwallahu. Sannan sai ka ja casbinka, sai ka karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, Fatiha ƙafa 100. Fatiha ƙafa 100. Idan ka yi Fatiha ƙafa 100, to insha Allahu sai ka ainihin ci gaba da karanta Suratul Ikhlas, wato ma'ana ƙul huwallahu ahad, Allahu samadu, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Za ka ci gaba da karantawa har sai ka karanta ƙafa 1000 ita ƙul huwallahu. Fatiha ƙafa 100, ƙul huwallahu ƙafa 1000. Daga farkon ƙul huwallahu har zuwa ƙarshe. To in Allah ya so ya yarda, idan ka haɗa sai ka yi addu'a. To albarka annabi, in ka aikata wannan sirri tsawon sati guda, insha Allahu za ka ba da labarin yadda kuɗi suka rinƙa zo maka.
Insha Allah 'yan uwa za ku yi godiya, za ku ji daɗin wannan sirri. Saboda ƙarancin lokaci muke taƙaitawa a nan a daidai goron juma'ar da aka samu kenan, sai kuma idan Allah ya kai mu wani lokacin domin ba ku wani sirrin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allahu.